Suke zuwa suna yi min comment, "Maryam za su aure ni," kaza kaza. Yawanci yara ne. Yara ne. Wallahi yawanci, ku yi haƙuri. Wallahi na fi su wayewa. Yawanci na fi su wayo. Idan magana ta biyu, abin da ya sa na fito na yi wannan bidiyon. So da dama idan na yi posting za ka ga wani masoya na, fans. So da dama, sabida duk wanda ya san ni a TikTok, wanda ya san na daɗe ina ji TikTok, za ka ji yana ce, "Maryam, ya kamata aure ne ya kamace ki. Maryam, me yasa baki aure ba? Maryam, kaza kaza." Idan na ce musu gashi, sai a ce ƙarya nake yi, mace kamar ki ba zai yiwu ke banni ba za ki shiga min kyamara ba. Ba zai yiwu a ce mace kamar ki ba bata da saurayi, bata da wanda za su aure ta, kun tsaya rawan ido ne. To abin da kuke so, wallahi Allah rantsuwan ɗan musulmi, da Maryam tana jawo aure a iki, mace tana aurar da kanka da ta da na daɗe da aurar da kaina. Amma shi aure lokaci ne, ni na yarda da shi. Sannan kuma abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa shekara da shekaru. Kuma abin da ya sa za ku ga waɗansu suna cewa ko a TikTok kaza kaza, waɗanda suke zuwa suna yi min comment, "Maryam za su aure ni," kaza kaza, yawanci yara ne. Yara ne. Wallahi yawanci, ku yi haƙuri. Wallahi na fi su wayewa. Yawanci na fi su wayo. Idan aka ce duk da aure ba haka ba ne ba. Aure shi, amma kun san ina ne gizo take yin ƙoƙin ne ko me ba Hausa? Shine idan yau na accepting ɗin yaro na ce ya fito cewan ya zo muyi aure, matsalar daga ina take? Kun san daga ina za a samu matsalar? Daga gidansu. Za a ce wannan ƙatuwa ce, wannan ta maka girma, wannan antinka ce, wannan yayarka ce, wannan ne ba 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 ba. Kowa zai tafi albarkacin bakin shi. To shi yasa in yaro ya min comment a kaza kaza, in na shiga comment ɗin shi na ga yaya ne, bana ma raddawa bari. Amma a ce da wani tsayayyen, waɗanda kuma suke zuwa tsayayyun irin wanda suka mallaki hankalinsu suke cewa Maryam suna son ki, don aure ki zan aure ki, ƙarya suke, ba gaskiya ba ce ba. Na sha ba wa mutane dama so da dama tun kafin in kai wannan shekarun ina TikTok. Tun kafin in kai wannan shekarun ina TikTok, na ba mutane da dama abun nan ɗina akan cewan suke cewa za su aure ni, in ce ga dama, sai kaga kuma mutum ya zo ya ƙaryata ya ƙi fitowa. To shi ya sa in aka min maganan ma kaza kaza bana yadda da shi. Rayuwata nake, amma in da gaske duk wanda yake yi da gaske, Maryam ta gaji saboda tsufa ake ta yi. Shekarun nan suna ta ja, muna ta tsufa yana ta kama mu. Shekaru suna ta ja, ba mu ajiye ba, ba a ajiye mu ba. To gara tun da ɗan ƙarfi ƙarfin mu, mu zo mu nemi auren nan mu yi shi. Magana ta ta biyu shine abin da ya sa na fito na yi wannan maganan. So da dama za ka ji a comment section, saboda waɗanda suka sani da daɗewa a TikTok, za ka ji suna ce, "Maryam, me yasa baki aure ba? Maryam, me ya faru har yanzu baki aure ba? Maryam, me baki aure ba?" Ba za su gane cewa Maryam ɗin nan fa da kuka sani ba tana matuƙar buƙatan ta yi aure. Amma me shi aure lokaci ne, mun yarda da hakan kuma mun yi imani da hakan. Da ana kamo aure a ɗaura wa kai, wallahi, wallahi, wallahi rantsuwan ɗan musulmi da na daɗe da ɗauko ɗauran nan na ɗaura wa kaina. Amma mace ba ta aurar da kanta. Mazan ne da muke Allah yake haɗa mu da su. Yawanci za ka ga maza in ka ce lokaci kake jira, za a ce kamar ki har yanzu a ce baki, ba zai yiwu a ce baki da wanda yake son ki da aure ba kaza kaza. Ba haka ba ne ba, ita rayuwa mace za ta so ta yi auren da za ta so a ce mutuwa ce za ta raba. Hasali waɗanda suke fitowa idan na yi maganan miji ko kuma me, waɗanda suke cewa suke fitowa, "A'a Maryam ina son ki, a da gaske kake." Wallahi magana muyi magana mu aji muyi cire magana ta zuciya. 'Yan comment ɗina, 'yan yara yaran nan waɗanda suke mun magana suke mun comment, wallahi wani in aka ce mai ya riƙe ni ba zai iya riƙe ni ba. Wani ƙila ma bai da sana'a, amma saboda na yi magana sai kaga an zo an min shagube, "A'a ina ciki, ina ciki kaza kaza." Wani idan aka ce ya je ya auri Maryam a gidansu ba za a yarda ba saboda za a gan shi na yi mai ƙatuwa, za a ce wannan yayarka, wannan antinka, wannan ai ta girme ka, wannan ai mamanka ce. To, assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina muku fatan alkhairi. Na yi magana akan 'yan Nijar, na ce ina neman saurayi ɗan Nijar. To, ba ku san dalilin da ya sa na faɗi wannan maganan ba, na ga kwace kace. Magana ta farko shine 'yan Nijar da ku nake.
Amma don Allah alfarman da nake nema har ina baki na wani lokacin kun san sha'aninka da ba Bahaushiya ba. Alfarman da nake nema shine don Allah ni ba na ce ka je ka ajiye min number a DM ba ne ba. Kawai dai wallahi a cire maganan wasa, don yawanci mutane da dama suna ganin kamar maganar da nake da wasa ne. To babu wasa a cikin raina. Sabida shekara da shekaru ina soyayya da 'yan Najeriya. Ba wai fa bana son 'yan Najeriya ba ne 'yan uwana, a'a. Mafitata nake dubawa, fitata nake dubawa. Ni dai na ce ɗan Nijar ba a Nijar yake ba, wala kana Nijar, wala kana Libya, wala kana Saudiya, wala kana kowace ƙasa. In dai kai ɗan Nijar ne, ina neman ka. Idan har ka gamsu da ni, ka yarda da ni, ka yarda da tarbiyyana, ka yarda da ɗabi'una sun maka, to ina so mu haɗu da ni da kai muyi magana ta fahimta. A cikin wayanda suka mun comment na ɗan hango wani, hankali na zuciya na ya kwanta da shi, amma selecting nake yi. Zan nuno shi, zan posta shi kowa ya gan shi. Idan iya wayanda suka mun comment kun ƙare, to zan yi posting ɗin wanda na yi selecting a cikin wayanda na zaɓa 'yan Nijar. 'Yan Nijar ina ƙaunar ku.